Nan gaba kaɗan za mu samar da abin da ake cewa Smart Kano. A Kano wacce za ta kasance idan an zo wannan fanni ɗin na na'ura mai ƙwaƙwalwa ko kuma fasahar sadarwa ta zamani da kuma cin moriya da gajiyar waɗannan dandalillika na sadar da zumunta, an daina kere mata, za a same ta a gaba-gaba wajen kawo alfanu ga mutanenta.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai in ma ya wuce.
Malam Yusuf Sharaɗa, a matsayinka na babban mai taimakawa gwamnan Kano akan abubuwan da suka shafi hanyoyi ko kuma sabuwar fasaha ta zamani. Kun shekara guda a ofis, ya kuka da wannan ofishi, kuma menene kake ganin an cimma ko ana kan cimma a halin yanzu?
To, bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai ina son mutane su tuna da muhimmancin wannan fanni ɗin na fasahar sadarwa ta zamani, wanda mun samu kanmu a lokaci wanda ita na'ura mai ƙwaƙwalwa kamar ta zama larura, ta shiga cikin komai. Ba wani abu da za ka iya gudanarwa a yanzu haka ba tare da ta'ammali da ita ba, kama daga kan harkokin ilimi, harkokin lafiya, harkokin tsaro, harkokin tasarrufi da kuɗaɗe, harkokin noma da kiwo, da dukkan wani abu da kake tunani cewa wannan na'ura mai ƙwaƙwalwa ta shiga cikinsa. Don haka gwamnatoci da manyan ƙungiyoyi sun karɓe ta kuma suna saka ta a cikin yanayin gudanar da ayyukansu. To, abin takaici, lokacin da muka shigo gwamnati mun samu kamar ba a ba wa wannan fanni ɗin kulawar da ya kamata ba. Mu a nan jihar Kano, kowa ya sani muna da ɗimbin matasa waɗanda Allah ya ba su basira, wasu suna makaranta, wasu kuma suna da sha'awar wannan fanni ɗin, amma ba a samar da wani tsari wanda zai taimaka musu su cimma manufofinsu ko burukansu ba. So wannan da shi muka fara. Daga shigowar mu mun yi ƙoƙari mun haɗa kai da dukkanin waɗanda suke a wannan fanni ɗin, masu ruwa da tsaki a ciki, wajen a zo a taro. Wannan gwamnatin tana da sha'awa da kuma buri na tallafawa dukkanin mutanen da suke a wannan fanni na fasahar sadarwa ta zamani.
To misali, akwai kamar yadda ka faɗa cewa Kano na da matasa da dama da kuma yawan masu amfani in ka kalli da fasaha ta sadarwa. Yanzu menene kuke ƙoƙarin yi, ko kuma waɗanne abubuwa ne kake ganin kawo yanzu an cimma?
To, alhamdulillahi, daga shigowar nan tamu mun yi magana da mai girma gwamnan jihar Kano a kan buƙatar da ake da ita na samar da wani tsari wanda zai tallafa waɗannan matasa da muke da su, waɗanda suka karanci kwasa-kwasai waɗanda suke da jibi da na'ura mai ƙwaƙwalwa. Kuma ya amince da dukkanin ƙudure-ƙuduren da muka gabatar masa, wanda a yanzu da nake magana da kai kowa ya gani cewa a zaman majalisar koli, majalisar zartarwa ta jihar Kano, sun amince da a kafa hukuma ta ci gaban fasahar sadarwa ta zamani, wanda a turanci ake cewa Kano State Information Technology Development Agency, a taƙaice kuma KASITDA. Wannan yunkurin an yi shi ne domin a kula da wannan ɓangare, a bashi kulawa ta musamman, wanda ya haɗar da zaƙulo mutane masu basira domin a tallafa musu, a taimaka musu wajen ganin yadda za a amfana da wannan basira tasu.
Kuna da ɗimbin matasa a tsarin Kwankwasiyya waɗanda kuma wannan hanya ta fasahar sadarwa ta ba ku gudunmawa. Me kuke yi wajen ganin an inganta rayuwar waɗannan mutane naku aƙalla kafin a je ga sauran al'umma?
To, mu a cikin gida a tsarinmu na Kwankwasiyya, kowa ya ga yadda mai girma gwamnan jihar Kano ya yi wani tsari wanda ya kula da matasan da suka ba da gudunmawa musamman a kafafen sadar da zumunta na zamani. Ya ɗebo su, aka ba su aiki, aka tura su ma'aikatu domin su rinƙa kawo rahotannin abin da yake gudana a wannan ma'aikatun. Kuma wannan tsarin ya karɓu, tsari ne da ba a taɓa zuwa da irinsa ba, kuma yanzu muna ganin moriyar abin. Kuma da aka ma fara samun lam'a a ayyukan, sai aka ce to ya kamata kuma a ba da horaswa ta musamman yadda za a kyautata ayyukan. To tabbas gwamnatin jihar Kano, in dai har za ta kula da sauran al'ummar gari gaba ɗaya, Ai za ta ba da kulawa kam sosai ga waɗanda suke na cikin gida waɗanda ake tare da su.
Amma duk da yawan masu amfani da fasaha ta sadarwa da Kano ke da su, wasu na ganin ana barin Kano a baya ta fuskar cin gajiyar damammakin da ake samu a waɗannan kafafai, kamar wasu yankuna na kudancin ƙasar nan yana kere mana sa'a. Wane shiri kuke da shi ganin an wayar da kan mutanen wataƙila su dinga amfani da ta hanyar da ya dace?
To gaskiya ne wannan abin ne ma ya ba mu takaici yadda za a ce ɗimbin matasan da muke tare da su kuma ana tsere mana, a yi mana fintinkau a wannan fanni ɗin. Kuma daga shigowar mu mun fara ƙoƙari sosai a jihar Kano. Dama akwai mutanen, kulawa ce gwamnati bata bayar ba. To yanzu an zo da tsarin da a ma'aikatar kimiyya da fasaha da ƙirƙira ta jihar Kano, a haɗin gwiwa da ofis ɗina na babban mai taimakawa gwamnan jihar Kano akan harkokin fasahar sadarwa ta zamani, mun yi shirye-shirye kala-kala wanda muka zaburar da mutanenmu duk wata dama da ta taso, ko daga gwamnatin tarayya ko daga wasu manyan kamfanonuka masu zaman kansu. Yanzu zaka ga 'yan Kano suna gaba wajen shiga a dama da su. Kuma ma shine muke taya junanmu murna saboda samar da wannan hukuma ɗin da aka yi, domin yana ɗaya daga cikin tsare-tsarenta da ayyukan da za ta gudanar na cewa an daina tsere mana a dukkanin wata dama da za ta taso, ko dai daga wasu manyan kamfaninnika na duniya, ko daga wata hukuma daga gwamnatin tarayya, ko kuma mu a nan cikin gida wani abu da za a ƙirƙiro ko a samar da shi wanda zai taimaka wa al'umma gaba ɗaya.
Akwai rawa da fagen fasahar sadarwa ke takawa a duniya wajen haɓaka tattalin arziki. A nan ƙasa ma, a mataki na ƙasa, har an mayar da ma'aikatar sadarwa an haɗa ta da kuma bunƙasa tattalin arziki ta hanyar fasahar zamani. A nan Kano, ta ina da ina kake ganin za mu iya cin gajiyar wannan ɓangare domin a samu bunƙasar tattalin arziki in an yi amfani da wannan fasaha?
To shi ma wannan ɓangare ɗin na motsa tattalin arziki, musamman a mai da shi irin yadda yake da duniya ta ke yinsa, yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke yi a Kano. Waɗannan kasuwannin namu wanda ake siyar da dabbobi, siyar da hatsi, da siyar da kayan abinci da kayan ƙwalan da maƙulashe, dukkaninsu yanzu lokaci ya zo da muke ba da dama ga 'yan jihar Kano domin a samar da wasu manhajoji da za a rinka yin cinikayya da musayar kuɗaɗe ta waɗannan sararin subhana, ta amfani da waɗannan isharori na na'ura mai ƙwaƙwalwa. Kuma alhamdulillahi, fatanmu shine wannan hukuma ɗin za ta tabbatar da cewa mun ci moriyar wannan ta yadda za mu mai da tattalin arzikinmu ya kasance da wayarka ko da kwamfutarka za ka yi abubuwa da yawa waɗanda za su fa'idantar, kuma wannan ma zai sama wa matasanmu aikin yi, kuma zai rage mana zaman kashe wando da kuma roƙe-roƙe da sauransu. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda za mu zaburar da matasanmu, kuma za mu samar da gurare da za a koya musu dabarun zamani wanda za su bunƙasa tattalin arzikinsu, su sa su samu dogaro da kai.
Me za ku yi kan hada-hadar kiripto da ake ganin cewa akwai matasa da yawa da suke yin ta a Kano? Wasu kuna shiga da ilimi, wasu kuma ana ganin kamar suna shiga da ka, wasu ma dai akan samu ta rubta da su. Me za ku yi wajen wayar da kan wataƙila al'ummar ku na Kano don su gane cewa wanne ne mai cin?
To shi ma wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke so za mu yi tsare-tsare, mu sami waɗanda suke da ido da fahimta na wannan tsari ɗin. Idan koyarwa ne mutum yake so ya je ya koya, a koya masa yadda ba zai je asarar dukiyarsa ko asarar lokacinsa ba. Hakanan ɓangaren kutse da shigarwa mutane sassan adana bayanansu ko na WhatsApp ko na email, a ci gaba da damfarar sauran 'yan uwansu da abokanan arziki, shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da a hukumance za mu koyar da mutane. Mukan yi amfani da kafafe irin wannan naku na watsa labarai wajen jan hankalin mutane da kuma koya musu illoli da kuma abubuwan da bai kamata su yi ba a dandalin yanar gizo. To wannan shine tsarin da za mu ci gaba da yi, mu koyar da mutane yadda za su shiga sabgogin ta'amali da waɗannan sulalla na coins da ake yi, yadda mutum ba zai ɓata lokacinsa ko ba zai ɓata dukiyarsa ba.
Wane tsari za ku samar da zai nuna ayyukan gwamnatinku a buɗe, kasancewar an san ku da iƙirarin cewa komai gwamnatinku za ta yi, za ta yi shi ne a buɗe? Shin yanzu akwai wani shiri a ƙasa da kuke na da zai zama duk wani bayanan gwamnatin Kano ko wata ma'aikatar gwamnatin Kano in ana so kawai da an danna a waya za a iya gano shi?
To.
Zuwa yanzu dai kusan dukkanin ayyukan mai girma gwamnan jihar Kano, kullum waɗannan 'yan uwa da aka ɗauka suna ta ƙoƙari wajen tallata su da kuma fito da su. Haka idan an yi zaman majalisar azartarwa na jihar Kano, akan fito da bayanan a sanar. Amma kamar yadda ka faɗa, akwai rumbun tara bayanai wanda ana nan ana aiki a kai, wanda daga lokacin da aka gama shi kowa yake son wani jawabi zai iya zuwa ya duba. Haka nan a ofis ɗina ma mai girma gwamna ya sahale mana domin samar da wani dandali da dukkanin 'yan ƙasa ko mutanen jihar Kano za su yi amfani da shi wajen kawo ƙorafe-ƙorafensu ko kuma nusar da gwamnati wani abu da suke buƙata a yankunansu, ko kuma ma yin godiya bisa wani abin alkhairi da gwamnati ta yi musu, ko kuma jin ra'ayinsu akan wani tsari ko shiri da gwamnati ta zo da shi. Don haka duk waɗannan abubuwa muna nan muna aiki a kansu, kuma daga lokacin da muka kammala za mu sanar da su, kuma mutane za su iya amfani da su wajen tattaunawa da gwamnati.
Daga cikin manyan manufofin da Kwankwasiyya ke tinƙaho a kodayaushe shine batun ilimi. Ilimin nan kuma a yanzu ana ganin yadda ci gaba yake zuwa a duniya kamar zuwan AI. Me za ku yi wajen ganin ɗalibai 'yan makaranta sun ci gajiyar hanyoyi na fasahar sadarwa a Kano?
To, daga shigowa ta ofis, ɗaya daga cikin abubuwan da muka yi shine mun rubuta wa gwamnati da ta ba mu dama mu kafa abin da muka kira da turanci ICT clubs a dukkanin makarantunmu na sakandare, domin mu faɗakar da mutane, ɗalibai, mu tun suna yara mu cusa musu sha'awa da kuma son karantar wannan fanni na kwamfuta. Kuma lokacin da gwamnatin tarayya ta koyar da wasu dabarun dogaro da kai, haka muka shiga muka yi ta zaburar da mutanenmu domin su shiga. Akwai wannan abin musamman wanda ka faɗa na artificial intelligence da machine learning da data analysis da kuma sauran ma sassa kamar samar da manhajoji, abin da ake cewa software development da kuma software engineering din ko computer science ko computer engineering. Dukkanin waɗannan abubuwan muna da shiri da muke wayar da kai. Akwai rana da ake yi muke amfani da ita wajen zaburar da mutane, musamman waɗanda suke karanta fannin, ko kuma mu ja waɗanda suke da sha'awa domin su gane alfanun da yake cikinsa.
Yanzu ana iya cewa nan gaba kaɗan Kano na iya kera sauran jihohi a fage na fasahar sadarwa.
To, wannan shine burinmu, kuma a cikin wani takarda da na rubuta mai girma gwamna, na tabbatar masa da cewa bayan sahalewa da ya kafa wannan hukuma ta ci gaban fasahar sadarwa ta zamani a jihar Kano, idan an yi abin da ya kamata, insha Allahu nan gaba kaɗan za mu samar da abin da ake cewa Smart Kano. Kano wacce za ta kasance idan an zo wannan fanni ɗin na na'ura mai ƙwaƙwalwa ko kuma fasahar sadarwa ta zamani da kuma cin moriya da gajiyar waɗannan dandalillika na sadar da zumunta, an daina kere mata, za a same ta a gaba-gaba wajen kawo alfanu ga mutanenta.